من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, Arba'una Hadis na al'imamun Nawawi, insha Allahu ta'ala muna cikin hadisi na biyu kamar yadda aka sani a karatun da ya gabata, kuma muna ƙarshe-ƙarshen shi. Mun ji rukunan musulunci, mun ji kuma rukunai na imani guda shida kamar yadda muka ji rukunan musulunci tun farko guda biyar. Sannan sai mai tambaya ya sake tambayar manzo mai tsira da aminci cewa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautatawa. Qala an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai ya ce ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, domin idan baka ganinsa shi yana ganinka. Al-ihsan shine kishiyar isa'a. Ihsani kyautatawa shine kishiyar munanawa ko? Amma abin da ake nufi da ihsani a nan shine kyautata aiki na ibada, wato kyautata ibada shi ake nufi, ka kyautata ibadarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa. Ka bauta mashi kamar ga ka gashi kana ganin shi, ya ce yi in gani ya kake yi, ka ɗauka kamar haka. Ka riƙa yin sallah, kana zakka, kana azumi, kana hajji, kana alwala, kamar dai gaban Allah kake yana kallon ka, ya ce yi in ga ya kake yin kaza. To ka riƙa auna wannan. Haka nan sauran ayyuka, duk sadda ka zama mafi kyautata ikhlasi, mafi biyayya ga sunna, to za ka ga kuma ka zama mafi ainihin wato kyautatawa. Gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon mutaba'arka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gwargwadon ikhlasinka. Saboda haka shi ikhlasi yana zuwa ne gwargwadon waɗannan abubuwa guda biyu. Ai ihsani kyautatawa yana zuwa ne gwargwadon waɗannan abubuwa guda biyu. Ihsani wato ai ikhlasi da kuma tajridul mutaba'a. Gwargwadon yadda kake tsarkake zuciyarka kana ibada don neman yarda Allah shi kaɗai, gwargwadon yadda kake bi kamanta aikinka da na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gwargwadon nauyin ainihin ihsaninka. Allah ya taimake mu. Kasancewar ɗan adam yana bauta Allah kamar yana ganinsa akan ikhlasi, wato tsarkake aiki ga Allah shi kaɗai, da kuma ƙwarewa ga aikin wajen biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin duk wanda ya bauta ma Allah akan wannan sifa ta kyautata niyya da kuma kyautatawa da ƙwarewa wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to dole ne ya samu cewa son Allah ya shiga zuciyarsa da girmama Allah. To wannan kuma shi zai ɗauke shi wajen Ƙwarewa da kyautata wannan aikin, sai ya yi aikin yadda ya kamata. Allah ya taimake mu. Shi yasa manzo Allah ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka, Allah din subhanahu wata'ala. To tunda yana ganin ka, ka tsaya ka yi abin da ya kamata mana. In baka samu bauta ma Allah akan wannan matakin ba, to fa'abudhu ala sabilil muraqaba wal khawf fa innahu yaraka. Sanannen abu ne cewa lallai bautar Allah ala wajhi talab shine akmalu ibada ala wajhi harb. Don haka a nan akwai martaba guda biyu in muka lura ga ainihin ibada. Martaba ta farko shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, wannan ita ce martabatu talab. Martaba ta biyu shine ka bauta ma Allah a matsayin kasancewa Allah yana ganin ka, wannan ita ce martabatul harb. Waɗannan martabobi guda biyu dukkansu martaba ce kowace, sai dai ta farko ta fi zama akmal kuma ta fi falala. Amma ihsani ga bayi, yanzu ka ganin muna magana ne akan ihsani wajen bauta, wajen kyautata aiki. Amma ihsani tsakanin mutum da halittar Ubangiji shine bazlul khairi, ka riƙa yaɗa musu alkhairi na dukiya da matsayinka da duk abin da Allah ya hore maka, magana mai daɗi, kyakkyawan zato, ka ba da dukiya, ka ba da ilimi in Allah ya baka, kyawawan ɗabi'u. Duk waɗannan yana daga cikin ainihin kyautatawa tsakaninka da bayi na Allah. Sannan sai ya ce akhbirni anis sa'a, ba ni labarin tashin ƙiyama. Ai ka ba ni labari game da yaushe ne za a yi ƙiyama, ranar da za a tada mutane a saka musu ayyukan da suka aikata a nan duniya, yaushe za a yi wannan? Sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda aka tambayan bai fi wanda ya tambaya sanin komai ba game da radda za a yi tashin kiyama. Ma'ana da wanda ya tambayar da wanda aka tambaya ba wanda ya san wannan, kowa bai sani ba. Allah ya taimake mu. Waɗannan manzanni ne guda biyu jama'a, waɗanda suka fi girma a cikin manzanni. Guda rasulun ne malaki, shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Guda rasulun ne bashari, shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su ne mafi kammalar manzanni wanda suka fi a ɓangaren mala'iku. Mala'ika Jibril shine lamba 1. A ɓangaren mutane annabi sallallahu alaihi wa sallama shine lamba 1. Tare da wannan kowanne daga cikinsu yana kora sanin radda za a tashi ƙiyama. Duk sun tabbatar da ba su sani ba, domin ilimin sanin radda za a yi tashin alƙiyama yana hannun wanda zai tada ƙiyamar, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wanda ya da'awar cewa ya san radda za a yi tashin ƙiyama maƙaryaci ne. Ina ya samo ilimin sanin radda za a yi tashin ƙiyama yayin da ya zan annabi sallallahu alaihi wasallama bai san radda za a yi tashin ƙiyama ba, mala'ika Jibrilu bai san yadda za a yi tashin ƙiyama ba? Akwai wani maƙaryaci da ya isa ya taso ya ce ya san radda za a yi tashin ƙiyama? Ta ina ya samo nashi ilimin? Gidan wa ya biyo? Saboda haka Allah kaɗai ya san ranar da za a yi tashin ƙiyama. Domin ranar sanin da za a yi tashin ƙiyama yana cikin mafatihul ghaib allati la ya'lamuha illa Allah. Allah kaɗai ya san wannan. Kamar yadda Allah a cikin suratul Luqman yake cewa inna Allaha indahu ilmus sa'a. Sanin ranar da za a yi tashin ƙiyama wannan yana hannun Allah ne, shi kaɗai ya san wannan.
A wani wurin ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah maɗaukakin sarki ya ce suna tambayar ka game da radda za a yi tashin ƙiyama, yaushe ne take tabbata? Ka gaya musu iliminta yana wajen Ubangiji na, babu mai bayyana ta sai shi, babu mai iya bayyana lokacin da za a yi ta sai shi. Ya yi nauyi cikin sammai da ƙasai. Ai ita tashin ƙiyama ba za ta zo muku ba sai auke. Suna tambayar ka kamar dai kai masani ne game da radda za a yi tashin ƙiyama. Ka gaya musu ilimin sanin radda za a yi tashin ƙiyama yana wajen Allah, sai dai mafi yawan mutane ba su iya gane wannan. Allah shi kaɗai ya san radda za a yi tashin alƙiyama. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar ma mala'ika Jibril cewa babu wanda ya san sadda za a yi tashin alƙiyama sai Allah, sai ya ce fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labarin alamomin na tashin alƙiyama. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an talidal amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata alatan ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Alamar tashin alƙiyama shine za ka ga baiwa tana haihuwar uwar gijiyarta, sannan za ka ga masu yawo ƙafa ba takalmi saboda talauci, masu yawo tsirara saboda talauci, masu tsananin talaucin da rayuwarsu ma sai wani ya ɗauki nauyinsu ba su iya kula da ita. Ri'a asha'i masu kiwon awaki. Wannan ko mu mun yi zamanin da a nan ƙasar mun san akwai irin wannan. Akwai garuruwan da ban san halin da suke ciki ba yanzu, amma dai akwai lokacin da za ka zo ka iske akwai garuruwan da suke ɗaura walki suna yawo, akwai inda ganye suke sawa, akwai inda suke yanke ƙwarya a fafe ta ana ɗan ɗorawa a gaban. Wani lokaci ma akwai inda su haka nan suke tafiya. Maganar mace ta sa ta rufe nononta ko gabanta ko ɗowa, duk an wuce wannan, babu ruwansu. Al'aurarta ma za ta bar ta bayyane. Lokacin da suka ɗan fara ana zuwa cin kasuwanni, idan kasuwa ta haɗu ana ɗan dariya sai kaga suna ɗan sa ganye haka ko a ɗan yanke abin nan na ƙwarya a ɗan rufe gaba al'aura. Duk waɗannan kaga ga su nan an yi wannan. Allah ya tsare mu. To manzo Allah ya ce irin waɗannan zaka iska ya tatawalu na fil bunyan. A alamomi daga cikin alamomin ƙarshen duniya za ga irin waɗannan mutanen sun tara dukiya, suke gasar gina dogayen gidaje. Na an talidal amatu rabbataha, wato baiwa wadda ake mallaka za ta samu hali ya nuna ya zo mata da ci gaba har ta kasance ita ma ta zama uwar gijiya ga wasu. Wannan malamai suka ce kinaya ce ta lokacin ƙarshen duniya za a samu dukiya ta cika duniya, za a sami yawan arziki. Malamai sun yi fassarori daban-daban, amma a taƙaice shine ƙarshen duniya za a samu arziki a tara dukiya wanda ake ganin ma ba kowa ba ne ya tara ta, saboda ita duniya a wurin Allah ba bakin komi take ba. Duniya a wurin Allah subhanahu wata'ala ba bakin komi take ba. Saboda haka yana iya ba wanda yake so, ya ba wanda bai so. Wata rana ma ya takaita ma wanda yake so, ya yawaita ma wanda bai so. Saboda duniya ba ta da wata kimar da Allah Maɗaukakin sarki zai kalle ta da ita, balle har ta samu wani matsayi na musamman a wajen shi.
Hakanan alkhufat su ne waɗanda suke tafiya kafa ba takalmi saboda talauci. Orat kuma suna tafiya babu sutura saboda talauci. Alatan kuma talakawan da ba su iya ko ɗaukar nauyin kansu, amma su ne za su riƙa gasar gina dogayen gidaje. Duk waɗannan abubuwa sun auku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan akwai wasu abubuwa kuma suna nan suna aukuwa. Shi ya sa malamai suka kassama alamomin tashin kiyama kashi uku. Akwai wasu sun riga sun faru tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai. Akwai kuma wasu sun faru kuma suna nan suna faruwa. Waɗancan alamatu sugura kenan sun auku. Akwai kuma waɗanda suna nan sun faru kuma suna faruwa. Akwai kuma waɗanda ba su faru ba suna nan tafe, kamar irin su zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, irin zuwan Dujal, irin Mahadi. Duk waɗannan suna daga cikin manyan alamomin da za su auku nan gaba, irin su ya ajuju wa Majuju, har zuwa irin su hayaƙi da ruwan saman da za a yi da wutar da za ta taso daga Yemen da sauran abubuwa da dama, har zuwa ga ainihin wato ɗauke muminai a bar a shararai a doron ƙasa wanda za a yi tashin ƙiyama kansu, har zuwa lokacin da za a toshe ƙofar tuba, har dai wato lokacin da ainihin dabba za ta fito a ƙasa tana magana da mutane, da kuma lokacin da rana za ta fito gabas da yamma, ai daga yamma ta yi gabas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dabba ta fara fitowa, to nan take ranar za ta fito daga yamma zuwa gabas, maimakon tana fitowa daga gabas zuwa yamma kamar yadda aka saba, to ranar za a ga ta fito daga yamma ne. In kuma ranar ta fara fitowa, to a cikin hantsin wannan ranar wannan dabba za ta fito, har zuwa abubuwan da za su faru a fagen tashin kiyama. Wannan shine abin da ya faru. Da ya gama wannan tambaya ya ce thumma talaka, sai ya tashi ya juya ya tafi. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tambayan ainihin Sayyidina Umar bayan zama ya ƙare ya tashi ya tafi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayan Sayyidina Umar cewa a tadri mani sa'il? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ka san wanda ya zo yana tambayan ne? Yace Allah da manzon shine. Yace innahu fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Mala'ika Jibril ne ya zo yana sanar da ku addinin ku, yana wasu tambayoyi ga wasu manya-manyan nukuɗoɗin da ya kamata ku san su ku kiyaye su, dan suna ɗauke da wannan addinin naku. Sanin menene ma musuluncin, menene imani, menene ihsani, ya tashin kiyama take. Wannan yake nuna kenan wannan hadisin yana ɗauke da addini gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce yu'allimukum dinakum. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin wannan hadisi mai girma mai daraja, cikin wannan hadisi da yake da ainihin wato ɗaukaka babba. Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu abin da muka ci. Insha Allahu ta'ala, wannan hadisi idan muka lura da shi ya zo mana da abubuwa da dama waɗanda suke da tarin amfani. Nan take za mu ci gaba zuwa ga ainihin wato hadisin da ke biye da shi insha Allahu ta'ala, shine hadisi na uku kenan ko? Mala ya ce alhadith thalis, hadisi na uku. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar. Kaga hadisi na ɗaya da na biyu an karɓo daga Umar, na uku kuma an karɓo daga ɗan Umar. Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara musu yadda. Kala ya ce, Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo mai tsira da aminci yake cewa, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci da abubuwa ne guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin da ya cancanci bauta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, Kuma lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wal hajji, da kuma aikin hajji, wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Malam ya ce Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Bukhari ya ruwaito shi a namba hadisi na 8 da kuma namba hadisi na 4514. Imam Muslim ma ya fitar da shi a lambar hadisi na 16. Wannan hadisi idan muka lura da shi ya zo da abubuwa da dama a cikinsa. Na farko, wannan hadisi za mu ga kamar wani ɓangare ne daga cikin hadisi na biyu, inda hadisi na biyu ya yi magana a kan rukunan musulunci guda biyar. To za ka ga wannan hadisin ya ɗauko wannan ɓangaren ne. Sai dai a cikin wannan hadisin akwai gabatar da hajji akan azumi. Don wancan ya ce ya fara kawo kalmar shahada, sannan azumi, sannan zakka. Ya fara kawo kalmar shahada, sannan sallah, sannan zakka, sannan azumi, sai hajji ya zo ƙarshe. Amma a wannan hadisin da ya kawo kalmar shahada, sai ya kawo sallah, ya kawo zakka, sai hajji, azumi ya zama na ƙarshe. Wannan shine abin da ya faru a cikin wannan. Malamai suka ce wannan yana cikin babu tartib fi zikiri kawai dunal hukum, ba hukunci ba. Domin azumi na Ramadana an fara wajabta shi kafin hajji. Azumin watan Ramadana aka fara wajabtawa kafin hajji. Waɗannan abubuwa guda biyar da muka ji, waɗanda su ne asasi na addinin musulunci, kuma su ne turakun wannan addini na musulunci, wanda a kan su ne aka gina, da su ne aka gina addini, su ne kamar yadda mun ji cikakken bayaninsu a cikin hadisi na biyu. Sai dai abin da za mu riƙa lura, kalmar shahadan nan cewa la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shaida ce wannan guda biyu, baki ya hurta, zuciya ta ƙudurci. Shi ko tsaye da sallah wani aiki ne na gangar jiki. Kun ga kalmar shahada abu biyu ne take ƙunshe da shi: motsi, aikin harshe, sannan da kuma aikin zuciya, ƙudurcewa a cikin zuciya. Ita kuma sallah aiki ne na gangar jiki wanda ya shafi aiki da magana. Abubuwan da ake yi waɗanda suke tabbatar da kammaluwar sallah, domin in aka lura akwai wasu abubuwa da suke zuwa waɗanda suke nuna sallah ba za ta kammalu ba sai da su, kamar alwala wajen yin sallah. Idan baka samu ruwa ba, kana iya zuwa da kuɗi ka siyo ruwa, ko? Amma haka kuma za ka rufe jikinka, al'aurarka, za ka sa kuɗi ka sayo kaya sutura ka rufe al'aura. Amma duka wannan in ka lura da su wajen sallah suke. Don haka har yanzu sallah ba aiki ba ce ta dukiya, aiki ce ta gangar jiki. Duk da cewa akwai inda zai iya yiwuwa ka yi amfani da kuɗi, amma wajen sallah ne ba cikin sallah ba. Don ba ka da ruwan da za ka yi alwala ka je ka siyo, wannan ba cikin sallah ba ne sayan ruwa. Sutura ka da za ka je ka siyo ka sa ka yi sallah ka sutura jikinka, wannan wajen sallah yake. Don haka ita sallah aiki ne na gangar jiki wanda ya shafi magana da ayyuka na gaban jiki. Ita kuma ba da zakka, wannan ita kuma ibada ce ta dukiya ba ta gangar jiki ba. Duk da ita ma ana iya samun wata rana dukiya ta yi amfani a cikin hidimar fitar da zakkar, amma dai shi ma wajen yake.
Don haka zakka aiki ne na gangar jiki. Kaga wajen kalmar shahada, hurcin baki, ƙudurin zuciya. Wajen sallah aiki ne na gangar jiki ta hanyar magana da aiki. Wajen zakka kuma aiki ne da dukiya. Azumi kuma wannan ibada ce ta gangar jiki, amma kuma ba nau'in aiki na gangar jiki kamar yadda ya faru a wajen sallah ba. Wannan nau'i ne na gangar jiki, amma kuma sai ya zamana ta hanyar kamewa. Kamewa ne za ka yi, an kamar da kai daga barin an ce bar kaza, bar kaza, bar kaza, bar kaza. Ita kuma sallah an ce yi kaza, yi kaza, yi kaza. Kaga duka aiki ne badani na gangar jiki, amma kuma sigar yadda aka yi aiki na sallah ya saba ma kuma sigar yadda aka yi aiki na azumi. Domin sallah yi ne, azumi kuma bari ne. Shine bambancin. An fahimta da kyau ko? To, waɗannan abubuwa haka suke, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanawu'i ne na waɗannan ayyukan, ya zama na ka samu jarabawa ta kowane ɓangare don a cikin waɗannan rukunai guda biyar na ainihin musulunci. Wani yana iya samun sauƙi a nan, amma can yana iya wahalar da shi. Wani kuma can ɗin yake da sauƙi gare shi, amma nan kuma ya wahalar da shi. Sai ga kowanne to an yi tanawu'in kowane ɓangare da za a jaraba bawa a cikin waɗannan abubuwa guda ainihin biyar na rukunan musulunci. Insha Allahu ta'ala, saboda ƙurewar lokaci za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.